Very good. Kamar da ka faɗi, an kafa sabon gwamnati. Da kuma idan an ce an samu sabon gwamnati, to tabbas akwai sabon manufa. Muna ganin duk wanda annan ya fahimci manufar wannan gwamna namu, Dr. Nasiru Kauran Gwandu. Manufa ta dai ya kawo canji na ci gaba ga jama'a. Kuma manufarsa ta biyu, ya tafi da kowa irrespective of inda ka hito ko wace jam'iyya kai ko wani abu. A matsayinsa na gwamna, shugaba ne na kowa. Ya faɗi wannan ɗaya, ya faɗi biyu, har mun fahimta da wannan, carrying everybody along. Na biyu, ya ce zai dinga jawo mutane shawarwari. Inda ya kamata a ba shi shawara, zai ne mutane a ba shi shawara. Mun taɓa zuwa lokacin ina jami'a, ina basa, mun je wurin shi tare da sauran manyan jami'a ɗin don mai mashi murnar a cin zaɓe. To cikin bayanan da ya yi muna, ya ce duk abin da ya shahi ilimi na jami'o'i ko kuma na manyan makarantu, zai dinga jawo jami'a don ta ba shi shawara. Kuma ina wurin, ƙungiyar malamai ta shigo. Shi ma wajen jawabinsa ya ce zai dinga jawo malamai. Ina ganin har cewa zai yi Ministry of Religious Affairs. To kaga mun gane manufar gwamnati, kawo canji mai amfani, sannan da tahiya da kowa. Ya zan kamar hitowar rana, sabon rana. So idan rana ta hito, that is when the sun rises, idan rana ta hito, lokacin za ka iske duk wani marayi mai rai mai cin abinci ya fito wurin neman abinci. Kowace irin rayuwa ta da mutum da dabbobi da mene duka gaba ɗaya za su fito wajen neman abinci. To taho wannan gwamnan namu Kauran Gwandu kamar fitowar wata sabuwar rana ce. To tunda mun ɗauke shi kamar hitowar sabuwar rana, mu ma mu hito wajen neman abinci cikin wannan sabuwar ranar, mu taimaka ma gwamnati. Sai mun taimaka ma gwamnati sannan za ta cimma waɗannan ƙudurori nata. Kama yi zaune ɗai muna neman abin da gwamnati za ta bamu, sannan mu za mu gwamnati mu taimaka mata tun daga manufarta. Mu kama sana'o'i, mu nemi ilimi, mu kama noma don mu zama self-reliant, mu samu dogaro da kai. Mutane da yawa da samari ga sunan zaune, kowa ya zaune dai gwamnati ya kadibi ta yi mai. Saɓanin abin da muka sani ga demokradiyya. Demokradiyya, ina tunawa wani shugaban America, Abraham Lincoln, ya taya majalisarsa. A cikin jawaban da ya yi, ya ce, "We shouldn't be a house so divided," kamar an yi gane ko party party, "We should unite as one house." Ya ce, "Ni personally, I don't think what America will do for me, but what I will do for America." Shi kullum tunaninsa ba wai me America za ta yi mashi ba, amma a matsayinsa na ɗan America, me zai yi mata don ta ci gaba. Sannan, "I don't think what the world will do for me, but what I will do for the humanity." Duniya kanta ba wani abu na kadibin ta ba, mi dai zai ma ɗan adam ya ci gaba. Kaji kalamai irin na demokradiyya. Shugaba ya dibi kansa kamar irin wannan, kamar yadda shi Kauran wanda yake ta bayanai, kusan guda manufa guda ce. Kullum tunaninsa da maganganunsa na yadda zai yi taimaka talaka ya gyara ino talaka ya ci gaba, a ɗebe fatara da yunwa da talauci da sauransu. Kullum maganganunsa kenan. Don haka shawarar da nake ba mutanenmu na Kebbi, a hito kamar da nace, a hito kamar wadda kasan kwari da sauran dabbobi na hitowa in rana ta fito zuwa neman abincin ruwa. Mu hito tun da mun samu wata rana wata zo, mu ba namu gudunmuwa, kan mu zauna haka nan kamar da mun ka hito. Duk abin da har gani ake buƙata a duniya na ci gaba, jihar Kebbi tana da shi. Muna da mutane masu lahiya karkarfa, muna da wurin noma, muna da iska mai daɗi, muna da land, muna da abubuwa, muna da mineral resources ƙasa. In ka diba don mun bari sun taɓarɓare. Gusau muna da masaka, ta halaka.
Muna da oil mill, ya halaka. Muna da Abdallah Sweet, ya halaka. Nan Sokoto duk kamfanin da ka sani sun tafi. Nan mun bari kuma ya tafi. Najeriya gaba ɗaya, ina su kamfanin Michelin, ina kamfanin UNTL, ina kamfanin yin Peugeot inda aka assembling ɗinsu, ina kamfanin da ake yin batur, duk sun tafi. Mun bari sun tafi saboda kwanciya ga fahimtar mu, gwamnati ta ɗaukar muna komai. To da Allah mu dawo ga irin aƙidar mu ta da, mu dawo mu ceci kanmu. Yanzu in ka diba wahalolin da muke sha, wa ya kawo su? Ba gwamnati ɗaya bace fa, har da mu. Mun yarda cewa leadership is very important as far as development is concerned, saboda shi leader shi ne zai dibi abin da kuka buƙata, sannan abin da gare ku ya sa shi wurin nan don buƙata ta biya. Waɗansu shugabanni ba su yi haka ba. You look at the sectors wanda mutane, wanda take direct bearing ga mutane, and then you channel these resources, the few resources that you have, you channel them into those sectors, sai a ci nasara. Wannan aikin leader kenan. To bayan kai wannan kai, to mi shi mamu mai biyar ka me zai maka? We abide by the law. Mu rena kayan gwamnati, mu banna duk abin da gwamnati, mun mai sai banza. Har da wuta, sai ka iska mutum ya bauta tun daga safe har gobe tana ta ci, tun da biya mai akai, tun da gwamnati ke biya, kuma abin ga cin kuɗi yake. Na taɓa zuwa wata ƙasar Ghana, na kwana wani hotel. Wallahi sai dai ka amfani da ɗaya ko da AC ko da fanka, amma ba ka amfani da AC da fanka gaba ɗaya, daɗin ya ma yawa. Sannan wuta take ja don su biya kuɗi kaɗan na wuta. Ba ka da wannan, amma mu nan mun san hankance abin da muke so kawai daɗi. Ga yara sun taso, population ya yawa, ka gane ko? Wurin da mutum 10 ke ci da, yanzu wajen mutum 100 za su ci akan shi. To haka abubuwa su yi mana kaɗan, resources sun yi kaɗan, mutane sun yawa. So ya kamata mu bullo da hanyoyin method of production, waɗansu hanyoyi na sarrafa abubuwa don su ishe mu, kamar irin yadda su China kan sun kai da sauran ƙasashen da sun ci gaba. Sun canza method of production from traditional to modern methods, shi suka ci gaba. Amma mun zauna haka nan, abinda muka gada tun yalan alin shi na har yanzu mu canza ba. Ba mu ma kai mutanen da ba fa hikima, sun yi mu. Maimakon a ce mun sa wani abu mun ƙara, to har da abin da sun kantar da mu mun bari ya gudu. To da Allah, saƙona na mutanen jihar Kebbi, kun ji abin da a saƙona a matsayina na wanda a cikin wannan tahiya mai wannan manufa. Waɗansu ƙasashe kamar wadda na ce sun bullo da hanyoyin noma na technology. Waɗansu ma saboda ƙarancin hili, don ba su da hilin, sun ka ɓullo da vertical agriculture. Vertical, gona mai tahiya sama, tun da ba su da space kuma they have to eat. Ya ita kawo canji, ka gane ko? Ba su da space na noma. So akwai horizontal agriculture, noma na kwance, tun daga ƙasa nan gare ka isassa. To su da ba su da ƙasashe, ba su da isasshen hili, sai suka ɓullo da vertical agriculture. Sai a yi ta bene bene, dan hili dan kaɗan a yi shi bene bene, a ta shuka abubuwa sama. Sai ka iske abin da za a fitar ya fi yawan hilin sau 100 ko 200 ko 300. Ɗaya kenan. Biyu, muna takama da noman rani. Noman rani, in ka diba farm inputs, abin da za ka sa ga noman rani ya fi kusan abin da za ka ɗiba. Matsalar muke samu kenan. Shi yasa ga noman ranin bai bunƙasa ba. Farm inputs, taki, insecticide da sauransu, na heshi da sauransu, da labor, in ka tara kuɗin, abincin ba zai saye shi ba. To mu rage farm inputs ta hanyar na haka da sola. Misali, in ka diba ƙauyukan Madina suna noma da sola. Maimakon a sai fetur a kashe kuɗi da yawa, yanzu an bullo da wannan abin nan na sola. Wani abu na ci gaba, za ka iske the less you spend in agriculture, ka rage kuma cost of production ya ragu. To idan cost of production ya ragu, kai kuma za ka rage farashi na abin ciyarwa. To sai talaka ya samu sauƙi ta wannan ɓangare.
Su mutane su bullo tun da wancan na vertical agriculture sai government, sai gwamnati. Amma da irin wannan yanzu haya gada naka zuwa ga ta Aleru, duk gonakin nan da sola ake noma, noman rani. Shi batun magana heto ta an ɗebe. To idan muka samu mutane suka kula da wannan, sai gwamnati ta sa hannu, ya zama to duk karkarinmu da sola ake amfani na noman ranin, sai za ka kashe kaɗan sai ka samu da yawa. Ƙasar nan ta abin nan, inda ake zuwa karatun ga tunamin kai da ɗan jarida, abin ga Malaysia, ka gane ko? Noman da suke na rani, teku suka jawo ta shiga gonaki, sun kai kanar kanar noma abin nan, ruwa sai ya shigo. Idan sai ya shigo ya mamaye duka karkarar, sai su samu agwagin nan masu yawan kashi, sai su jefa ciki. Suna ɗebo tana da wani wuri, suna breeding ɗin tana, wata tana mai yawa, suna watsawa cikin ruwan nan. Wannan kutatuwan nan suna cin tana, suna kashi, suna cin tana, suna kashi. Tana kawai ne mutu aka ana watsawa. So idan suna kashin yana yin ƙasa, da ruwa sun jaye, duk wurin ya yi sanyi, ga taki, takin tsuntsu. Sai ka iske yanzu a hannun yanzu a wajen su muke so shinkawa. Saboda wannan I can't even call it technology, ba technology ba ne wannan, sa kai ɗaya da kuma initiation na gwamnati at no cost. Ba ka sayan taki, ba ka sayan kunyi, ba ka pumping ɗin ruwa, babu buƙatar a sai hetur ko wani abu ko injimi. Ruwan sun nashe ƙasa, sun kai ƙasa. So duk abin da ka shuka zai yi. Ga taki nan, su wannan kutatuwa ba wani abinci aka so aka ba su ba, tana ce. So sai ka iske they spend little and they harvest more. Sai ka samu sauƙin rayuwa, abinci ƙasa. Duk wani a cikin ƙasar nan yanzu shi na iya cin abin da kowa ka ci. Magana abinci ba matsala ba ce a wurinsu. In ka ga ana magana abinci ga ɗan adam, wai ban iya cin kaza, to babu kyakkyawar demokradiyya a wurin nan. Kowa ya kamata ci abinci daidai da bukatarsa. Amma in kaga cewa wai ban iya cin kaza saboda tsadar shi, which means an yi defeating humanity, an yi defeating humanity. Sannan in gama gaskiya, babu wani shugaba wanda a bisa doron ƙasa wanda wai wai a ce wannan shi ya kawo ga matsala, ba lahin abin gaba ne. Mu kanmu 'yan Najeriya muna da matsala. Duk shugaba ya zo da abin ƙwarai na canji, sai mu taru mu kai shi ƙasa. Duk shugaban da ya zo da cewa zai kawo mana amfani, za ka iske mun yi ƙoƙari mun kai shi ƙasa. Tun daga Tafawa Balewa, su Sardauna, su Murtala, Janar Murtala, duk mu da kanmu muka kashe su, mu 'yan Najeriya. Duk abin da an na ƙwarai sai ga mu ka kawo mana kai ƙasa. Buhari ya zo da abubuwan sa mai haske da ni a ceci talaka, ya zo da iska na canji. Mu 'yan Najeriya muka taru mu haƙi yadda da mu bi, don ba mu son wahala. Duk inda ake son canji sai an wahala fa. To ba mai da wahala. Misali, duk abubuwan da Buhari ya kawo na ƙwarai ne wallahi. Number one, ya kawo TSA, Single Treasury Account. Babu ta hikima ni a wurina wadda ta yi wannan. Don kamar kai ne kana da gida da ɗiyanka, ɗiyan suna da matattaki, kila ɗiya huɗu ko biyar, ko da matarsa. So maimakon a ce ga rumbutan na abinci ko wata heje ya ɗebo ce da iyalinsa, kaga ko za a samu wastage, za a samu misuse, don babu control. Kowa kana da mata ɗaya da ɗiya biyar, sai ka je ka ɗebo abincin da ci da mutum 20 a dafa ma. Wani yana da ɗiya biyar, sai je ɗauko abincin da mutum ka ci da mutum 10 a dafa mai. So da uban ya gane sai ce, "Ok, zan rufe wannan rumbun, kowa ya zo a auna mai gwargwadon abin da ke buƙata. Komi a sa cikin rumbun, duk abin da kowa kawo ya shiga rumbun nan, amma ɗiba sai na sani." That is TSA. Duk abin da ka samu ya shiga rumbu, ɗiba like before sai na sani. Kaga ga uba tsaye ya san yawan 'ya'yanka, ya san abin da ba za ka ɗibi abin da kake da buƙata ya da abin da ke buƙata ba, sai an ka rage wastage.
Komi sai ya shigo, sannan an ka sa kaimi wurin hita abin. Haka an duk labarin gwamnati sai ya dawo ana biya ne wuri ɗaya, sannan ɗiba ta yi sai uba ya sani. Mun ƙyar da wannan, mun ka ɓano da hanyoyin da za mu dakushe wannan da ƙashi da yaji misali. So gaskiya ka ji abin da namu, mu ma mu canza attitude, within attitudinal change, mu canza rayuwa mu 'yan Najeriya. Wallahi ma da matsala in ba mu canza ma da matsala in ba mu canza ba. Ga yaran nan, in ka je ƙauye can da sai ka iske a unguwa ɗaya ƙirƙirayu ne, ba su da yawa. Amma in ka je sai ka iske unguwa kuma sai ka iske yaro ya haɗa 500 zaune zaune fa, doing nothing, doing nothing. To Bature ya ce, "Idle mind is the devil's workshop." Kullum kana zaune sai ka ɗora sake-saken banza, daga nan sai ɗaukar bindiga. Tun kana yan sace sace, yan guntaye, daga nan sai ɗaukar bindiga. Shi zaga yan fulo kullum shi ƙara crime na ƙaruwa, social vices ga sun ta ƙaruwa, saboda ba mai abin nan da zarar an samu physiology ba ka ciyar da kanka gaba ɗaya, to you can commit any crime. In dai kana yi da yunwa, baka ci abinci ba, gobe ka yi ni, sannan baka san za ka samu gobe ko ba za ka samu ba, to akwai matsala.
Ne babbar fatarka a jihar Kebbi sabuwar gwamnati?
A babbar fata ta shine wannan canjin da an ce za a kawo, mu yi tsaye mu goya ma gwamnati a samu wannan canjin. Shi gwamnan mu da ya ce zai je da kowa, to mu kuma biyo shi gaba ɗaya. Zan je da kowa, to kowa sai ya biyo ka, tunda ya faɗa zai je da kowa. Gwamnan kowa ne, ba gwamnan APC ko PDP, duk mutumin jihar Kebbi gwamna ne. Tunda ya ce zai je da kowa babu bambanci, tun wa mu biyo shi babu bambanci, zuciya ɗaya, mu taimaka mai shi ma cimma ƙudurorinsa. Kamar bayan da ni ce, duk abin da shugaba ya yi, in dai ma mu ha gane ko suna da matsala, ba zai cimma gurinsa ba. To mu mun ga alamomin wannan gwamnati na taimaka ma talaka. Misali, mun gani a zahiri, mun gani aikatau, talaka ake dibi. Ita wannan gwamnati, its eyes are on the masses, focus ɗinta masses. To su masses ɗin su zabura su ma, sai zamanto a samu Kebbi ɗin da kowa ya da abin da zai ci. Masu kuɗi su sa hannu su ma a industries, kamar wani ce na baya sun mutu, to yanzu a sake faɗaɗa su. Ka kowa shi zaune hidibi cewa da ya gama makaranta gwamnati ba shi abinci ko kuma gwamnati ba shi aiki. Gwamnati the major employer wanda inda an ka ci gaba, private sector ita employer, ita da ayyukan yi. Gwamnati aikin office ɗina, to aikin office mi zai ma gwamnati? To a sa jari, a sa hannun jari. Akwai 'yan ƙasa, ba zan faɗe su ba, 'yan jihar Kebbi, mutum biyu ko uku. In kowa ya yi wa sun ka yi, sun ka sa jari, an ka samu ayyuka, to abubuwa za su canza. Na ba ku wannan arithmetic ku gano ko su wane ne. Eh, yawa yawa.